Aha, barka da warhaka mai sauraro, ina mai farin cikin sake shigowa wannan shiri domin gabatar da takaitaccen labari na me yasa yau ina da wannan tsari na kasuwanci na karni na 21, da kuma daga ina wannan malami ya fara har kawo zuwa wannan lokaci da yau. Ina godiya wa Allah, ina ɗaya daga cikin consultants na Century 21 Freedom Group, ina ɗaya daga cikin social entrepreneur, business connector, da kuma mentor da suna iya taimakan wasu su fahimci wannan tsari kuma su samar da rayuwa mai kyau ma kansu. Ina godiya wa Allah da yau ina da wasu wanda ƙarƙashin tsari na mentorship ina sun samar ma kansu hanyar samun kuɗi, za su iya rayuwa mai kyau su ma su taimaki kansu. Kowa yana da inda ya fara a cikin rayuwa. Ina ɗaya daga cikin mutane da suka yarda da tsari na boko. Iyayenmu suna gaya mana a boko shine tushe rayuwa mai kyau. In kana so rayuwanka mai kyau, mai kyau amin, ka yi boko. Wannan hoton na ɗauka shi lokaci da na gama jami'a, na samu aiki a matsayina na malami. Amma na gode wa Allah, rayuwa kullum da taimakon Allah a ciki da tsari mai kyau, rayuwa gaba-gaba ake ci. Na zan yi magana akan kaɗan a kaina. Kamar da na faɗa, na yarda da tsari na boko shine tushe nasara. Education is the key to success, abinda an gaya mana kuma abinda muka girma da shi. Iyayenmu sun yi alwashi wa kansu. Na sha ji babana yana faɗi cewa ko da zan sayar da rigan wuyana ne, yaro na zai yi makaranta. Sabon yadda boko yake da muhimmanci. Sun yi ƙoƙari sun tura ni boko. Na gama makarantar primary school, lokaci yayi da zan je a makaranta na gaba da primary ni karatu, wato secondary school. Na samu admission a Federal Government College bayan an yi jarabawa. Ina ɗaya daga cikin wanda Allah ya taimake ni na ci. Zuwa wannan makaranta ya zama da wahala domin babu abin zaman gari, babu kuɗi, school fees ya yi tsada da sauransu. Dole muka haƙura da wancan makarantar. Dattijo ya yi ƙoƙari ya ce, "To, akwai makarantu masu kyau a jihar Borno, bari mu nema ma ɗaya ka je kai karatu a wurin." Na samu kaina a GSS Waka Biu a can karamar hukumar Biu wanda yake Borno State. Yana da malamai da yawa a wannan makaranta da ake koyarwa sosai. Na samu kaina wannan wuri, na yi karatu sosai. Allah ya taimake ni na samu a takarda da zai kai ni zuwa jami'a. Na samu zuwa jami'a University of Maiduguri shekara 2003. Na zuwa wannan makaranta, kullum tunanina shine in aka gama jami'a ina za a samu abin yi? Samun aiki a ƙasarmu yana da wahala. Na gode wa Allah na samu wanda ya mini alkawarin aiki tun ina makaranta. Ya ce akwai aikin yi, amma wannan aikin ana son masu first class da masu 2:1 ne kaɗai za a ba su. Na ce to, aiki ya kama ni. Na zauna na yi aiki, na yi karatu ba bacci, wasu suna bacci muna boko, wasu suna ba bacci ba hutu, ana neman 2:1, ana neman first class. Allah ya taimake ni na samu 2:1. Na gode wa Allah, ba iyawa na ba, na sani ya taimake ni na samu wancan takarda. Bayan wancan na zo na samu wanda ya ma wannan alkawarin aiki, wanda yana zaman kwamishina a wancan lokaci, ya ce, "To, ya yi kyau, ka je ka gama bautan kasa tukuna, ka gama NYSC za a baka wannan aiki." Na gama NYSC shekara 2010, 2010. Na zo na same shi, ban Allah ya ce, "To, kai haƙuri, bari mu haɗu da gwamna, in muka yi magana mu ga ya za a yi." Har yau wancan aikin bai samu ba. An bari da neman aiki, na zo na samu aiki da yake da kyau, aiki malanta a makaranta mai zaman kansa wanda yana biya na 10,000 a wata. Na gode wa Allah, wasu suna neman wannan babu, amma rayuwa akan wannan albashi yana da wahala. Na tuna lokaci da dama a kannenka da suna sa ran in yayanmu ya gama jami'a zai zo ya taimake mu, kannenka sun fara gani kaman jami'a bai zama da amfani ba. Iyayenka suna tunanin yaro mu ya gama makaranta zai zo ya taimake mu, rayuwa ya zama da wahala. Ka gama jami'a amma kana tunanin har yanzu ya kamata a sake taimakon ka a gida, akwai damuwa. A gode wa Allah, bayan wannan ana addu'a Ubangiji ya kawo abun yi, Allah ya kawo aiki mai kyau, sai na samu aikin koyarwa da jihar Gombe shekara 2012. Ina wannan aiki 33,000 na fara, yana da ɗan salary, yana da kyau, aiki yana tafiya. Ɗawainiya da ya fara karuwa kan albashin, sai rayuwa ya fara zama da wahala. Rayuwa ya zama da tsada, ɗawainiya ya fara yin yawa, albashin ya zama sai a hankali, ana lallaɓa rayuwa, ana fama da shi. Allah ya taimake ni, cikin shekara 7 ban samu promotion ko sau ɗaya. Ban samu promotion. Promotion, kamar yadda mun sani, muna wata ƙasa wanda idan ba ka je ka yi gaisuwa ta musamman a ministry ba, ba za ka samu promotion ba. Ban samu promotion ko guda ɗaya ba. Na gode wa Allah da aka gayyace ni Century 21 Freedom Group sun kira ni cikin zama da ake yi da yake nuna wa mutane tsari da za su iya taimakan kansu. Ina malamin makaranta bai hana ni zuwa ba. Na nemi zarafi na attending wannan zama. Na gode wa Allah. A ƙarshen meeting ɗin na ɗauki decision wanda na sani ya taimaki rayuwana. Ya taimake ni na samu hanyar shigowar kuɗi wa kaina da zan iya rayuwa in taimake wasu. Kowane yaro, kowane mutum idan yana girma yana da abin da yake so ya cikin rayuwa. Ɗaya daga cikin abubuwa da yake da muhimmanci kuma na sani akwai ilimi a ciki, akwai koyo a ciki, akwai abubuwa a ciki, shine idan ka samu dama da za ka iya a tafiye-tafiye da yawa zuwa ƙasashe na duniya, akwai ilimi da za ka samu wanda in ka zama kifin rijiya ba za ka samu wannan ilimin ba. Na gode wa Allah, wannan tsarin ya bani wannan dama. Shekara 2019 na samu tafiya zuwa Addis Ababa, wato Dubai, I mean Ethiopia. Na samu zuwa Dubai through this opportunity, wanda na sani a cikin tsari na wannan kasuwanci na karni na 21 akwai dama na tafiye-tafiye da yawa a gaba idan ana raye. Ba wannan kaɗai ba, akwai abubuwa da yawa da ka koya wanda za ka iya koyar wa 'ya'yanka gobe. Na gode wa Allah ya albarkace ni da iyali wanda wannan dama zai taimake ni in taimaki wannan iyali su yi rayuwa mai inganci. Babban dama da nake da shi shine zan iya koya ma wani wannan tsari da aka koya mini domin ya taimake wasu. Da abin da ya fi mini muhimmanci a cikin rayuwa, irin mutane da za ka iya taimaka ma rayuwarsu. Na leading team wanda mun tashi mun iya haɗa abin da muke da shi kaɗan, mun kai ziyara a gidan 'yan gudun hijira a wata ƙaramar hukuma a jihar Borno State. 'Yan uwana, wannan dama da na samu ina alfahari da shi, ina godiya wa Allah domin na san wannan dama zai taimaki rayuwar mutane a da yawa a gaba. So kai da kake sauraro na, idan ka samu zarafi ko kuwa dama, za ka iya sauraron menene Century 21 Freedom Group take yi da kuma ya za ka amfana da tsari na La Buena Vida Project. Ka rungumi wannan dama a hannunka sosai. Zuwa gaba zan zo yi bayani akan ya tsari nan yake. So a ci gaba da kallon wannan tasha, a ci gaba da kallon videos wanda zan kawo zuwa gaba, zan nuna mana, an gabatar mana da yadda tsari yake kuma ya za ka amfana da shi. Na gode, sai mun sake.